Cutar sanyi ta kasu kashi uku, duk tana haifar da ɗaukewar sha'awa. Na farko akwai cuta wadda Turawa suke ce mata UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo za a iya samu a jikin ɗan shekara 2, za a iya samu a jikin ɗan shekara 3, za a iya samu a jikin ɗan firamare, za a iya a jikin ɗan sakandare, za a iya samu a jikin ɗan jami'a. Kuma wannan cuta suka ce daga wannan cutar yana iya sababar wa ɗa namiji da ciwo da yawa. Yana iya sababar wa ɗa namiji da matsala na mutuwan ƙwayoyin halitta. Yana iya haifar wa ɗa namiji cuta na prostate enlargement. Ita kuma cutar prostate ba cuta ce wadda take alaka da diabetes ba, cuta ce da take alaka da yawan fitsari tare da rage wa namiji kuzari tare da ɗauke masa sha'awa. Da wannan ciwo na UTI, wasu hanya ce aka fi kamuwa da ita? Hanya mafi yawa gaskiya an fi kamuwa da shi daga matsaloli na banɗaki. Shi yasa ma babban malami Dr. Muzaffar mai littafin Nabatatu Tibbiya Zakarataha al-Kutub Samawiya ya ce duk ɗan da yake fitsarin kwance ba a nasabta masa aljani a jikinsa, ana duba cutar UTI ne take haifarwa. Domin duk yaron da yake fitsarin kwance in ka bincike shi zaka same shi da abu guda uku. Na farko zaka same shi da ciwon ciki, na biyu zaka same shi da yawan fitsari. Daga cikin ɗaki zuwa ban ɗaki za ga yana saurin sake fitsarin a jikinsa. Suka ce ta wannan cuta fitsarin kwancen yara yana alaka da cuta na UTI. To idan namiji magidanci ya kama shi, menene alamansa? Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce sai kaga namiji ya samu kansa wajen abubuwa kamar haka. Na farko yana sa masa yawan ciwon kai. Ha kawai mutum sai dinga samun ciwon kai lokaci zuwa lokaci. Na biyu sai ciwon baya. Na uku za ka ga magidanci yana fama da ciwon mara. Na huɗu za ka ji magidanci na cewa yana fama da ƙaiƙayi na matse-matse. Na gaba za ka ji magidanci na cewa in ya zauna yana da basir, amma malamai suka ce ba basir ba ne fa, duburar ce za ta dinga ƙaiƙayi wanda dole sai ya sa hannu ya yi susa. Sannan za ka same shi yana yawan fitsari, in yanzu ya je fitsari to ana jimawa zai buƙaci ya sake fitsari. Sannan fitsarin kuma yana zuwa da canjin kala guda biyu, yana zama ya canza kala ko ya yi ja, wani yakan fita masa da kumfa, wani kuma yana ɗan zarni-zarni na wari. Sannan in ya gama fitsarin kuma duk lokacin da ya sake zuwa wani fitsarin zai ji yankan bakin al'auransa na masa zafi. Sannan idan magidanci ne kuma duk sha'awan da yake da shi tsakaninsa da iyalinsa, gab da ya zo zai shiga jikin iyalinsa zai ji ba namiji ba. Kuma in aka ɗauki lokaci ana masa wasa yana samun rauni. Sannan kuma yana haifarwa namiji saurin biyan buƙata lokacin da yake tare da iyalinsa. Sannan idan ya gama biyan bukatan kuma zai ji jikinsa ya mutu, wani hadda kishin ruwa, wani zai ji ya gaji, wani kuma a lokacin an ce sake koma ba zai iya ba. Sannan bayan da ya biya bukatan, idan ya je fitsari kuma tun daga ranar da ya sadu da iyalinsa har kwana 2 zai dinga jin lokacin fitsari bakin al'auran yana fita da zafi bakin ramin. Sannan yana sa jikinsa na zafi. Sannan yana sa yawu ya dinga cika a bakin mutum kamar zai yi amai. Sannan kuma yana sanya mutum wani lokaci sai dinga samun ƙaiƙayi na ido, ko ya dinga jin kamar jikinsa wani kiyashi na tafiya. Wannan cuta idan mutum yana yaro, daga abin da yake fara masa yana haifar masa da fitsarin jini. Bayan da ya fitsarin jini kuma zai girma yana samun matsala na kankancewan gaba, kuma ko babban magidanci yake samun wannan ciwo za ga al'auransa na kankancewa. Kuma wani lokaci za ka ga wani ruwa na fita daga gaban namiji. Wannan ruwan malaman fiqh suka ce bai daga cikin mazi ko wadi, domin shi wancan ruwa yana zuwa ne fita fakkar au nazarihi au ghairihi, tunani ko kallo ko makamancinsa, kana sha'awa sai ka ji abin ya fito. Amma shi wannan haka kawai yake fita. Wannan ciwo na UTI in yayi nisa a jikin ɗa namiji yana haifar masa da kidney infection. In yayi nisa zaka ji gefen bayan mutum daga nan haka kawai na kamawa.
In a Maiduguri ne ya fitsari sai a ce rana. Wannan UTI ne. Sannan lokacin da ya fara kama kodan mutum kuma, mutum zai samu kansa cikin damuwoyi da yawa. Shi sa Allah ya saka ma Dr. Muzaffar da alkhairi, ya ce daga lokacin da ka samu kanka wajen yawan fitsari, ka samu kanka wajen tashin zuciya, ka samu kanka wajen ciwon kai, ya ce kar ka yi wata wata sai ba da mafita akan itatuwa guda uku. Wannan a gefe fa kuma matarka ita ma za ta iya kamuwa da makamancin irin waɗannan cututtuka, domin ita kuma yakan canza mata da uduwi. Sai ka ji an ce a likita an je an yi scanning, an ce tana da PID infection. Jama'a, wannan ciwo ya yi zama fitina a tsakanin al'umma har ya kai ga yana rudar da masu magunguna suna hukuncin aljani ko sihir. Domin daga cikin alamomin da yake zuwa wa mace, kai in ka ga alamar, idan baka da tsananin bincike da tunani sai ka hukunta aljani ne ko sihiri. Domin daga cikin alamar da mace take samun kanta a ciki na farko shine, kaddara yanzu kana da budurwa kuma matarka ta gida kun yi sa'in sa lokacin da za ka yi aure, sai ka je ka auro yadda take da cuta na PID infection, ma'udu kenan. Idan ya mace tana da wannan ciwon, na farko aure, duk radda ta zo za ta yi al'ada, kowa sai ya san za ta yi al'ada, ta dinga kuka da murkususu na ciwon mara. Sannan ga yawan ciwon kai, ba ta da lokaci, kullum tana ciwon kai. Sannan za ka ji kullum tana cewa maranta na ciwo. Sannan in ta zo fitsari ita ma tana samun zafi. Sannan kuma wani kalan ruwa na fita daga bakinta nau'i biyu, ko ya zama mai kauri ko ya zama kuma bai da kauri, amma yana fita da wari kuma yana canza kala da kore-kore. To wannan yarinya lokacin da ta yi aure, in tana da wannan cutan, ranar da mijinta ya fara saduwa da ita, abinda za ta fara shine jini. Domin ko mace tana da miji, in har tana da wannan ciwon, ana gama saduwa da ita bayan minti 1, minti 2, tana tsugunawa za ta yi fitsari, za ta ga ɗan jini ya ɗigo a jikinta kaɗan. Sannan wannan ciwon yana ɗauke wa mace sha'awa. Duk lokacin da mace take da wannan ciwon, mijinta yana saduwa da ita ba dan tana so ba, wahala take sha. Sannan kuma shi ma namijin yana saduwa da ita ba buƙata yake biya ba, wahala yake sha. Tunda yana gama saduwan kan yankan kaciyansa zai zamto yana masa zafi da raɗaɗi. Wani in aka kwana biyu ma kan al'auransa zai dinga saɓa, wani kuma ƙuraje suke feso masa akan al'aura. Sannan wannan ciwo duk lokacin da namiji ya sadu da mace, cutar yana haifar da abu biyu. Na farko shine kana shiga jikin ruwa, mani mutum yana shiga jikin mace yana gangarowa, kuma namiji yana lalata masa mani. Shi yasa aka ce yakan sama masa naks na haiwanatul manawiya, ƙwayoyin halittar sai su lalace, suka ga ruwan mani mutum ya zama kaman dusa da ruwa, ko kaman ka tauna kwakwa ka zubar da ruwan kwakwa, kalar ruwan daban, tikan kwakwan daban. Wannan ciwo in mace tana da shi, lokacin da mijinta yake saduwa da ita, in ya fara saduwa da ita, ƙarshen saduwan zafi take sha, saboda duk wani abin da yake jikinta ya bushe, yanzu tsakanin fata da fata suke goguwa a jikinta, ita wahala shi wahala. Sannan kuma wannan ciwon yakan sanya wa mace haka kawai ta dinga fitar da ruwa, yana sa gaban mace dinga kaikayi, yana sa kuma nonon mace cika kuma ya dinga fashewa. Haka kawai matarka ba ta shayarwa, rabanta da aihuwa shekara 2 3, amma in ta matsa nonon ta zai ruwa. Ga sa mace kaikayin ido, ga sa kaikayin kunne, ga sa kaɗewar gashi. Wannan ciwo idan matan ta haifi ɗa ta samu ciki, to da kai da ita ba kwanciyar hankali. Ta dinga fitar da ruwa daga jikinta, ta dinga complain ciwon baya, ta dinga ciwon kai, ta dinga yawan zubar da yawo. Sannan idan ta haihu kuma wannan cutan yana illa ma ɗan da yake ciki. Shine zaka ga an haifi ɗa jinjiri ya zo duniya da kwanaki, sai ka ji kawai yana ciwon ido, sai ka ga jinjiri na kwantsa. Duk maganin asibiti da za a yi babu wani warakar da za a samu. Domin ko an ba da magani ya warke, in zai tsotsi ruwan nonon ciwon sai ya dawo. Za ka ga jinjiri kuma kunnensa na fidda ruwa, za ka ga jinjiri na matsalan fata. A ya kasa a ƙaro guda uku.
Za ga jinjiri wannan a ajiye, kar mu yi tallama kamfanin ruwan. Za ga jinjiri idansa na kwantsa, kunnensa na ruwa, a ce yana da ciwon kunne. Sannan jinjirin da aka haifa maka, in matar tana da wannan ciwon, daga bayan suna kwana 7 kafin a yi kwana 40, duk cutar da yake jikin matan na ruwan nonon sai ya bayyana a.